Annabi ya tambayi sahabbansa ya ce, atadruna ma haqqullahi alal ibad? Ko kun san haƙƙin Allah akan bayinsa? Sannan kuma kun san haƙƙin bayi akan Allah? Sahabbai suka ce sai ka faɗa mana. Sai ce haqqullahi alal ibad, haƙƙin Allah akan bayi shine an yi abuduhu wa la yushriku bihi shay'a, shine su bauta ma Allah, kasu ma Allah subhanahu wata'ala shirka. Sannan haƙƙin bayi akan Allah wanda Allah ya wajaba ya musu shine wa Allah yu'azziba man la yushrik bihi shay'a, kuma zai cewa ba zai azabtar da wanda bai masa shirka ba. To kaga ya zama sawa'un bi sawa, ya zama aljaza'u min jinsil amal. Ka cika ma Allah nashi dokokin da haƙƙinsa, shi ma sai cika maka wa, shi ma sai cika maka a wato ainihin haƙƙinka. To za ga galibi mutane a yau kullum na nema shi Allah subhanahu wa ta'ala ya sauke mana haƙƙin da ya rataya namu a wuyansa, amma mu ba ma sauke haƙƙin da ya rataya nashi a wuyanmu. Kowa zai taso zai ce shi kullum so sai yake Allah ya bashi arziki, so yake Allah ya bashi lafiya, so yake Allah ya bashi haihuwa, so yake Allah ya bashi kwanciyar hankali. To shi kuma Allah yana da haƙoƙin da ba wai suna da yawa ba ne akan shi, amma ya kasa sauke ɗaya wato ainihin bisa ɗari wanda haƙoƙi ne wanda Allah ya ɗora masa, kuma tare da haka yana ganin wajibi ne Allah ya biya masa bukatansa. To kaga abu ne wanda yake zama a wato tilka izan qismatun diza, wannan kayi rabo ne na zalunci. To dan haka sai ya ce wa man ada huquqal ibad wa amalahum bil adali wal ihsan, duk wanda ya ɗauko haƙƙin bayi ya ba su, yayi mu'amala da su da kyautatawa, fa innahu yathubu bi muhabbatin nas lahu, to lalle za a bashi lada da soyayyar mutane gare shi, zai sa jama'a su riƙa sanka idan ka ɗauko dukkan haƙƙi ka ba su. Wa hadha allazi yajma'u bayna at-tarfayn huwa as-salih min ibadillahi, wannan yana hada bangarori guda biyu, shine wato ainihin nagarta daga bayin Allah, li anna as-salih huwa allazi yaqum bi haqqillahi, mutumin kirki ai shine ke tsayawa da haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala, wa haqqi ibad, da kuma haƙƙin bayi. Mutumin kirki ne zai riƙa lura da waye yake da haƙƙi a kansa ya sauke, sannan ya tunanin Allah yana da haƙƙi a kansa ya sauke haƙƙin Allah. Mutumin kirki ne kullum yake wannan tunanin. Duk wanda ba mutumin kirki ba baya la'akari da haƙƙi na wani ko makusancin shi ko wani nashi ko musulmi ko kafiri. Duk wanda ba wato ainihin wannan ne manufarsa ba, to kaga yana cikin musiba. Tare da haka zaka samu shi kuma a kullum yana bibiyan wa, yana bibiyan haƙoƙinsa a wajen wa, wajen mutanen da shi bai ba su haƙƙin nasu ba. To dole ya zamanto.